Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. To, ga babban albishir ɗin da nake so dai na yi mana. A wannan albishir dai, farko ku fara dubawa. Ku riƙa duba waɗannan ƙasashe. Zan riƙa motsa su a hankali. Kusan Remitano dai a ƙasashen da ba su je ba yanzu kaɗan ne. Ku riƙa dubawa kusan ko'ina. Yauwa, Latin America, Afirka, Asia, Europe ga su nan dai, Australia, ga su nan, ga su nan, yauwa ga su nan. Da American kanta ma, South America da North America duka ga su nan, ga su nan, ga su nan. Sun shammaci mutane, sun yi wani abu. Ga su nan, ga su nan. A hankali ku duba ku gani. A hankali, a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. A hankali ku duba dai ku gani. A hankali dai ku duba, ku duba dai ku gani. Ku duba ku gani. Ku duba ku gani. Ku duba ku gani. Kuna dai ta gani. Yauwa ku duba dai ku gani. Yauwa, to kun ga ƙasashe 130, 130 suka je. 130 yanzu Remitano service ɗinsu. So da wannan nake ƙara gaya muku a ƙara jajircewa ɗan kwanakin da suka rage. Remitano sun yi nisa. Zan ƙarasa bayani a group in sha Allahu, sannan yanzu kuma za mu ɗora a kan bayani na ɓangaren security. Tunda mutane sun fara magana akan ƙalubale na yanayin security na account ɗinsu. So yanzu za mu koma, zan yi nuni akan yadda ɓangaren security yake in sha Allah. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, a hanyar da ake ba wa account ɗinka na Remitano kariya da tsaro. To farko dai kamar yadda aka saba za ka je menu ɗin nan haka. Nan gashi. Yauwa, to idan ka je menu haka za ka je settings. Ga settings nan kusa da verify account. Yauwa, idan ka je settings haka, so to a nan wajen suka rubuta accounts. Farko ma abin da suka ce a settings ɗin, sai suka ce account settings, authenticator authentication, notifications, trusted device, blacklists, access history, sannan API access, sannan emergency lock. To a nan wannan wasu wajeje ne daban daban. Kamar yadda kuke gani a nan wannan authentication ɗin, authenticator authentication ɗin nan gashi. To ni nawa is enable, na kunna shi. Yauwa, in zan transaction sai da shi, sai da shi. A nan suke ƙara cewa always require OTP code when making withdrawal on trusted device. A ko da yaushe ina da buƙatar OTP idan zan yi withdrawing a trusted device. Trusted device sune device ɗin da ka sa account ɗinka a kai. Yauwa, to bari mu koma. Na farko kenan. Na biyu sai suka ce Touch ID, Face ID. Yauwa, kun san dai Touch ID shine na fingerprint, Face ID kuma shine na fuska. So na fuska ɗin ba a fiye aminta a yi amfani da shi sosai sosai ba in dai wayarka ba ƙarfin kyamara ne da ita ba. Kada hoton wani ya sa wayarka ta buɗe. Yauwa. To a nan wajen gashi nan disable Touch ID slash Face ID. Nan kuma lost your Touch ID, Face ID. A nan idan ka riga ka yi activating, ni a nan kun ga abin da suka ce Touch ID, Face ID is already enabled on another device or invalid. Yauwa, already na riga na yi activating ɗinsa a wata device ɗin, ko ba haka ba ne? Kuma haka ne. A wata device ɗin na riga na yi activating ɗinsa. To da haka sai na yi disabling. In disabling kuma sai na nuna masa ID card ɗina. Misali, bari mu gani disabling ɗin. Ok, sorry. Zan iya da wannan da waccan wayar ta ɓata ne. Zan iya amfani da authenticator. To alhamdulillah, authenticator code kawai ya isa ne disabling. Bari na je na ɗauko shi ne disabling.
Maybe za ku ga hoton ya ɗauke shi, haka yake authenticator. Yauwa, haka yake, haka yake, haka yake. Yauwa, ina nasa Remitano nan, gashi nan, shi kenan na kwafo shi. Yauwa, gashi na zo na sa. Yauwa, na yi pasting, confirm. Yauwa, yauwa, shi kenan, disable, shi kenan na cire shi. Masha Allah. Yanzu ina so na enabling zan sake. Yauwa, to sai kuma abu na gaba, shine profile. Wannan wajen, yauwa, wannan wajen email ɗinka baya canzuwa. Username ɗinka shi ma ba zai canzu ba. Amma sunanka kana da ikon ka editing. Kun gan shi a haka, gashi nan ina gogewa saboda misali kamar mace ko irin mata aure ta yi amfani da sunan mijinta kuma sun yi da an samu divorce, rabuwar aure kenan, za ka iya canzawa. Sannan phone number shi ma za ka iya canzawa. Za ka iya canza phone number ɗinka, misali ka je ka sa wadda kake so. Yauwa, account status verify. Sannan za ka iya updating profile ɗinka, misali show public profile. Yauwa, yauwa, to wannan shine profile ɗina duka gashi nan. Yauwa, to nan za ka iya dawowa. Yauwa, in ka canza suna ko ka canza lambar waya, amma email da username baya canzuwa. To bari mu ƙara komawa wani. Yauwa, to a nan referral code. A nan mutane suke ta complain. Yauwa, wanene ya yi referral ɗinka? In ka taɓa nan referral code ɗin nan za ka gani. Yauwa, wanda ya yi referral ɗinka, nan referral code ɗin nan in ka taɓa za ka gani. So da haka in ka yi referral mutane, ka karɓi wayar mutum ka duba, sai ka ga cewa ka yi ɗin, don wani lokacin wajen register idan ka yi refreshing yana guduwa. Sai yauwa, to sannan kuma nan sai close my account. Wannan kuma idan an samu matsala za ka iya karɓa aron wayar wani, kai sauri ka sa su rufe ma account ɗinka, daga baya sai ka zo ka nuna musu ID su buɗe ma account ɗinka. Yauwa, wannan shine close my account. Yauwa, to nan mun gama da wannan kenan. Yauwa, wannan na closing account ne shi ma. Bari mu buɗe shi mu ga yadda yake. To kun ga close my account. You can request your account to be closed. If your account is requested to be closed, you can still reinstate within 30 days. Yauwa, to after our system. Yauwa, in nan wajen yana da haɗari, ba ruwanka da shi sai bayan awa kwana 30. Kaga za mu zo mu ci wannan naman mu na launching babu kai kenan. Yauwa, to sai muka ƙara matsowa nan security. Wannan security ɗin emergency lock ne. To shine nake gaya muku, idan an saci wayar mutum ko ta ɓata ko wani abu, sai kai sauri ka ari wayar wani kai login, kai login, kai login a wayar wani, sai ka zo ka taɓa nan emergency lock ɗin nan. Yauwa, in ka taɓa shi za su nuna ma wannan ka sa za su rufe account ɗin. Yauwa, za su tsaida account ɗin. Eh, shi wannan ba zai daɗe ba zai dawo in ka nuna musu shaida. Tun daga ɗan bayanin da suka yi nan emergency ne saboda account for being access in case it is, yauwa, potential compromise. Yauwa, eh, wannan kenan. Sannan again, yauwa, sai okay security, sai nan VPN access, virtual private network wannan. Yauwa, idan ka kunna shi misali shine za ka yi amfani da VPN. Akwai ƙasashen da ba su aminta ba ko kuma wasu wajejen in ka kunna VPN za ka yi bypassing, tun da shi dama server ɗin wata ƙasar ce ake arowa. Don haka za ka yi amfani da account ɗinsu. Lokacin da gwamnatin Najeriya ta hana Twitter, wanda suke da sha'awar yi sun yi amfani da VPN sun ci gaba da Twitter ɗinsu. Eh, ko da an rufe bandwidth ɗin, kai kana da access da za ka yi amfani da shi. To bari mu koma mu ga na gaba. Yauwa, sannan sai blacklist ɗin nan. Shi kuma wannan blacklist ɗin, yauwa, block accounts ne but amma empty. Eh, account ɗin da za ka yi blacklisting, misali ko wani ya cuce ka ko ya damfare wani abu dai makamancin haka. Yauwa, block, yauwa, block accounts, yauwa, empty. Eh, babu. Sai nan, yauwa, sai nan, yauwa, sai nan last account activities. Yauwa, to gashi nan IP address ne waɗannan. Da IP address ne. Yauwa, IP address ne wannan. Last account activities ɗinka ne wannan. Yauwa, to na IP address suna gani, shi yasa muke gargaɗan mutane. Sun kama mutane da laifuffuka da yawa, da laifuffuka da yawa. To amma ya za ka yi? Eh, ya za ka yi? Shine. To yauwa, okay.
Yauwa, to mun abun nan. Sannan kuma sai me? Yauwa, sai device, yauwa, device management. Yauwa, to wannan trusted device ne. Eh, to ita waya ce da nake amfani da ita. In ka duba ka gani ita ce, ita ce. In ba ita ba ce sai kai untrusting. In ka taɓa nan untrust. Yauwa, in ka ga wata wayar ko wata browser ɗin misali ko wani abu, sai ka zo nan ka cire ta daga ciki ya zama ba ta ganin account ɗin naka. Eh, wannan shine yauwa. Sannan sai abun nan na gaba, yauwa, sai anti-phishing ɗin nan code, yauwa. To shi anti-phishing code ɗin nan sa shi ake yi. In ka sa shi za ka yi activating kai da kanka. Yauwa, ga shi nan amma zan iya canzawa. Yauwa, za ka yi activating ɗinsa sai ka sa yanda in an yo ma email, duk email ɗin da Remitano suka yo ma, to in ka buɗe za ka gan shi da wannan code ɗin yanda wani ba zai iya yi ma email na ƙarya ba. Shine wannan dama ana amfani da shi, shine amfaninsa. Bari na buɗe muku wani email ku gani yanda amfaninsa yake. To yauwa, kun ga na buɗe muku wannan email ɗin. To daga nan wajen kun gani a nan, a inda ɗan nan wajen inda ya ɗan yi shading dark ɗin nan, sai suka ce anti-phishing code. Kun gan shi? Sai suka ce ga wani nan. To in na duba na ga ba wannan sunan ba ne, ni na sa shi, zan iya canzawa. To na san ba daga Remitano ba ne. Duk wani email da za su turo ma sai sun sa ma wannan code ɗin don su fitar da kai shakku cewa daga Remitano ne. Yauwa, wannan ke nan. Yauwa, to abu na gaba sai save addresses ɗin nan. Su kuma addresses ɗinka da kake transaction da su already ka yi saving ɗinsu, kun gan su, kun gan su. Yauwa, address ne wannan, za ka iya deleting ɗinsu ta nan wajen. To sai menene a gaba? Others. Others ɗin nan su kuma su ne notifications ne kawai. Notifications ne da kake so, ga su nan, ka kukkunna wanda kake so ka kunna, ka rufe wanda kake so ka rufe. To sai API access ɗin nan shi kuma. Yauwa, to wannan API access ɗin su shine na ɗan nuna muku shi na yi bayani. Abin da ake nufi da shi, application program interface. Shi wannan API access ɗin a ƙa'ida Remitano in kai login account yanzu ka karɓi wata wayar kai login account, ba ruwan ka su tambaya a nan su ce kai login out, za su yi ma login out. Amma da wannan za ka yi generating new key da za ka yi accessing wayoyi da sama da waya ɗaya. Yauwa, amma yana da sharaɗi da ƙa'ida, yauwa, amma dai shine amfaninsa. Za ka iya amfani da waya biyu a account ɗaya. Yauwa, amma sai ka yi amfani da wannan sun tabbatar cewa kai ne wayoyinka ne. Kuma ba su fiye gamsuwa da hakan ba ma basa so sakamakon sakaci kar wayar ka ɗaya tayi wani wajen. Su wannan dai su ne muhimman abubuwa da kuma na security yanda ya kamata a san su a amfana da su. Eh, Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a, a huta lafiya. Na gode sosai. Sai an ji mu da ka kuma muna da buƙatar mai kallo ya mana liking, ya subscribing, ya sharing. Eh, domin bunƙasa tashar tamu. Mun gode. A huta lafiya.